Barka da zuwa tashar tsakar gida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Daraja ɗaya, kashi na 12. Jin haka Walid ya zauna sosai da murmushinsa mai burgewa yana dubansa. Ina da tambayoyi fa. Mustapha ya kwantar da kansa jikin kujera ya limshe idanu hankalinsa kwance. Na sani ai, ta tsakiyar nan ita ce kanwa abokina. Akwai ɓoyayyen dalilin da yasa ban yarda ta ga fuskata ba. Ko dai kana son ta ne? Murmushi Mustapha ya wanda ke ƙara masa kyau da kwarjini. Ya buɗe idanunsa ya dubi Walid kafin ya miƙe. Kai, ina jin bacci, akwai tafiya a gabana fa. Tare za mu wuce ai. Walid ya amsa, gida kai Mustapha kawai yayi ba tare da ya waigo ba. Shi kaɗai ya san me yake ji a ransa. Ko da ya kwanta kasa bacci yayi. Ya fito ya sai buɗo shafin da ya adana hotunan Aisharsa. Zai so a ce ya cika mata burinta na ƙarshe, sai dai kuma lokaci ya ƙure. Baya jin haka mai yiwuwa ce har abada. Ta kammala haɗewa cikin riga da zanin rafa na fara atamfar Ghana mai baƙaƙen fulawoyi. Duk wanda ya kalle ta sai ya ƙara, don ba ƙaramin dacewa kayan suka yi da fatar ta ba. Ko da dai ba wata kwalliya ta rangaɗa ba. Ta janyo hijabin ta baki wanda ko gwiwarta bai ƙarasa ba ta sanya. Ta rataye katuwar jakar ta fara da farin flat shoe, duk na cikin lefanta ne na wajen Mustapha. A tsakar gidan ta iske Karima tsaye riƙe da jakar kayanta da ƙaramin buhun bakwa na kayan tsaraba. In na zan wuce, ta ƙara shi tana duban baƙin agogon fata da ke ɗaura a tsintsiya hannunta. To, Allah ya kai ku lafiya ‘yar inna, ya tsare hanya. A fita da addu'a. Ta amsa kafin ta nufi ɓangaren yayanta. Ta same shi yana karyawa cikin shirin fita shi ma. Dan yana da appointment a wata ma'aikata, zai je gwada sa'arsa. Yayana, zan wuce. Ya dube ta fuska a sake. Ke ba abin da ma ya dame ki yarinya nan, sai wani fresh ke yi ko? Ya faɗa cikin sigar zolaya. Suka yi dariya gaba ɗaya Hamnida da ke zaune a gefensa saman kujera. Don kuwa nauyin da cikin ta yi muddin ta zauna a ƙasa takura take yi. Kai yayana, ina student ina wani fresh kuma. A taya mu dai da addu'a. Da murmushi ya so mai mata nasiha mai ratsa jiki akan ta yi abin da ya kai ta. Jikinta duk yayi la'asar, haka ta miƙe ta mishi godiya sannan ta dubi Munira da murmushi. To antunmu, Allah ya sauke ki lafiya mu zo suna. Amin kanwata. Daga haka ta miƙe, Munira ta ɗan taka mata har ƙofar sashen sa sannan ta juya. Ɗit ɗit. Ƙarahon kenan da Mustapha ya saka wa Walid, wanda ke daga ciki yana sallama da Hajiya Shema'u. Jimawa kaɗan ya fito, Hamida da Bilkisu na biye da shi. Gaba ɗaya Hamida ta yi sanyi, ji take ina ma tana da halin hana shi tafiya. Ta lura shi san bai ɗauke ta a inda ta ɗauke shi ba. Ya juyo ya dube su bayan ya ba wa Mustapha haƙuri. To sisters, sai kuma gani na biyu, kun zo ko kuma na ƙara zuwa. Momi mata ce da zarar mun kammala wannan jarabawar ƙarshen za mu zo hutu. Cewar Bilkisu, ya soma tafiya da baya da baya yana ɗago musu hannu a gaggauce, sai na gan ku. Suka ɗaga mishi suma, ya buɗe gidan baya ya shiga. Mustapha ya dube shi ta cikin farin gilashin da ya rufe idanunsa, sai dai bai ce komai ba. Walid ya karɓi Nudrat daga hannun babu mai renanta kafin su soma tafiya. Ita kuwa Sauda ta ci sa'a samun mota ta kusa cika, hakan ne yasa tana zuwa bajimawa suka fice. Sun ɗan yi nisa da tafiya motarsa ta samu matsala, wanda ya tilasta musu tsayawa dole sai an yi canjin taya. Zafin da ake yi a garin a sakamakon hadarin da ke haɗuwa ne tilasta wa wasu daga cikin motar fitowa, cikin kuwa har da Sauda. Ta jingina jikin motar tana kallon dajin Allah. Cike da ƙwarewa yake tuƙin sa yana tauna cingam a sannu sannu. Hakan ya riga ya zame masa al'ada a yanzu. Walid kuwa sai afkin canja waƙoƙi yake a wayarsa, wanda ya jona da rediyon motar. Ni ba bana jin waƙa idan zan yi tafiya mai nisa. Mustapha ke magana cikin murmushi. Walid ya ɗan karya wuya, a yi haƙuri yau ɗaya dai. Bai ce uffan ba sai gyaɗa kai. Tun daga nesa suka hango motar sa tsaye cak ana gyara taya. Gaba ɗayansu hankalinsu ya kai ga motar. Sai da suka matso daidai wajensu, ya ganta tsaye ta harɗe hannu a ƙirji tana duban abokan tafiyarta. Ya saci kallon Walid wanda ya lura shi ɗin ma hankalinsa ya kai kanta. Da sauri ya kauda nasa kan gami da ɗan ƙara speed da zuma ya wuce. Don haka kawai ya ji baya buƙatar ta shiga motarsa su hau hira da Walid. Wait please, faɗin Walid a gaggauce yana riƙe hannun Mustapha. Dole ya ja birki ya nemi wuri ya faka kafin ya dube shi kamar bai san me yake yi ba. Ya sauke ajiyar zuciya na yunƙurin kunce seat belt. Ina zuwa tukunna dai. Yana kallon sa ya buɗe motar ya fita da Nudrat a hannunsa. Wannan karan bai yi yunƙurin hana shi ba. To Allah ya sa dai lafiya, babu ta faɗi tana waige. Lafiya lau baba, cewar Mustapha da ke ƙoƙarin saita madubi yana hangen su. A cewarsa ko babu komai za ta ji darajar Ismail a wajensa. Ya tabbatar da a ce Ismail ne shi ma ba zai iya ganin ‘yar uwarsa a halin taimako, ya ɗauke kai duk da irin abin da ta aikata gare shi ba. Ta yi mamakin jin muryarsa yana sallama a gefenta. Ta dube shi gabanta ya hau bugu ganin Nudrat a hannunsa. Shi kenan zaton da haka yake. Mustapha ta gani tare da Walid jiya a mota. To menene abin boyen? Ta watsa zuciyar ta tambaya. Madam, kan hanya muke fa, ɗauko jakar ki mu sauke ki. Ta ɗan kai dubanta ga motar Mustapha wanda ko ba a faɗa mata ba sabuwa ce dan bata taɓa ganin ta ba. Jiki a sanye ta mika mishi hannu, fuskar ta ɗauke da murmushi, haƙoran da suna bayyana waje, wanda hakan ba ƙaramin mamaki ya bashi ba. Yana daga abin da bai taɓa gani ba kenan a wajenta. Sai ya ji ta ƙara shiga ransa. Ba musu ya mika ransa fari ƙal. Ta nuna mishi jakarta, ta yi wa abokan tafiya ta fatan isowa lafiya. Walid ya yi wa direban ihsani sannan suka jera. Duk abin da ke faruwa akan idanunsa tsaf yana kallon su. Daidai da murmushin da ta yi akan idanunsa. Shagala yayi da kallon yadda take riƙe da Nudrat har ya kasa yunkurin yin hon kamar yadda ya niyya. Kana kallon irin yanayin fatar ta kaga irin yanayin na Nudrat. Ya lamshe idanu ransa na kuna. To yayi ma me ta yi da kuɗaɗen? Yayi zaton zai ganta ta mallaki gida na karan kanta ko kuma abin hawa ko wasu ƙyale-ƙyalen mata. Amma ko ɗaya bai ganta da su ba. Menene amfanin abin da ta aikata to?
Wani dalili ne ya sanya ta aikata hakan to, tunda shi kan bai ga wasu canje-canje ba? Ya buɗe idanunsa a sanda ya ji ƙarar buɗe murfin mota, ya gyara zamansa. "An buɗe mun boot," faɗin Walid. Ita kuwa Sauda har ta buɗe ɓangaren da Baba take, sai dai ta rufe ta zagaya. Bayan zaman da sai da ta saita nutsuwarta kafin ta amsa gaisuwar da Baba ke mata. Ta ji daɗi don kuwa ba su taɓa ganin juna ba, ballantana nauyin ta ya kama ta. Ta ɗan saci kallon Mustapha, gaba ɗaya ya tamke fuskarsa tamkar bai taɓa dariya ba. Ta madubin ta iya hangen shi, a sanye ta sauke kanta. "Ina kwana, yaya Mustapha?" Ta ƙara shi tana mai jin tsikar jikinta na tashi. Ya dake iyakar dakewa kafin ya amsa. "Lafiya." Daidai sanda Walid ya shigo ya ji amsawar, sai dai furcin Sauda bai nasarar ratsa kunnuwansa ba. Daga haka ya ja suka soma tafiya. Mintuna 2 da soma tafiya su Nudrat ta soma rigima. Da sauri ta share ƙwallon ta hau jijjiga ta ta dubi Baba. "Ina madararta?" ta faɗa cikin rawar murya. Baba, karɓe ta. Yanayin da ya furcin cikin ɗaga murya ne ya ba su mamaki. Sauda ta san abin da ya tuna, bai wuce sanda tana kuka ya roƙe ta akan ta shayar da ita ba, amma ta ƙi saboda rufewar da idanunta suka yi. Tana kallo Baba na bata madara ta kasa mai da hawayenta. A hankali ta dube shi ta gilashin waje, hankalinsa baya ma kanta. Fuskan nan tasa ɗaure ta mau ta share idanunta. "Brother, wannan ce fa matar tawa, ina fatan ki ma ta burge ki." Maganar Walid ce ta sa daga Mustapha har da suka dube shi a razane. Ya ɗaga wasu da gira don ita ɗin yake kallo da murmushi ɗauke a saman fuskarsa. A hankali shi kuma ya maida dubansa ga tuƙinsa. "Allah ya taimaka," shine kawai abin da Mustapha ya furta. "Ga ta masha Allah kuwa da ita, Allah ya sa a yi da mu," faɗin Baba kenan cikin karaɗi. "Amin," Walid ya amsa har yana wani limshe idanu. Ya kai hannunsa ya kunna waƙarsa. Ƙarar waya ce ta katse tunanin Mustapha. A hankali ya kai hannu ya ɗauka. "Kashe rediyon," ya ambata sa'ilin da yake ƙoƙarin ɗaukar wayar tasa. Walid ya riga shi gami da faɗin, "Kana tuƙi fa brother, kada ka zubar da mu." "Okay, sanya min a speaker," ya faɗa, dan zai fi son hakan ma domin ganin mai kiran Zahida ce. "Hello, abban baby na." Gaban Sauda ya faɗi, ta ji kanta ya mugun sarawa. Ta ɗago a hankali ta dubi Mustapha ta cikin madubi. Murmushi ta gani saman fuskarsa, wanda ta manta rabon da a ce yayi mata. Sai yau da yana amsa wayar budurwarsa. A hankali ta sauke kanta ƙasa, tana mai wasa da zobunan azurfa da ke yatsunta na dama. "Hai, ya kika tashi?" Murmushi mai sauti irin na wayayyun mata Zahida ta yi, wanda ya ratsa dukkan kunnuwansu. Murmushi Walid ya saka masa gami da kashewa Mustapha ido ɗaya. Aka yi sa'a lokacin ya kalle shi. Lumshe idanu Walid yayi yana jin ina ma da ce ta sake mishi haka. Ya dan waiga ya dube ta, gaba ɗaya ta mai da hankalin daga kallon waje. Babu kuma damar yayi magana a dalilin wayar da Mustapha yake yi. "Abban bibi na, har na so mu kewarka. Amma ba komai, na san yanzu kana kan hanya ko? Bari na kira ki," ya faɗa a tausashe. "Okay," ta amsa cikin shauƙi gami da kashe kiran. Babu murmushi kawai take a ƙasan zuciyarta, banda hamdala babu abin da take, ganin an kusa zuwa wajen, dan dama tana matuƙar tausayinsa. Burinta ta ga yayi aure. Walid na faman zolayarsa yayin da shi kuma ya nemi wuri yayi fakin. "Ya haka?" Faɗin Walid kenan cikin marereta. Dan hararsa Mustapha yayi, "Yanda ka gani zan ɗan yi waya ne." Daga haka ya fito daga motar bayan ya karɓo wayarsa, ya zagaya gaban mota ya jingina abinsa ya hau danna waya. Walid ya juyo da sauri yana kallon Sauda, wacce ta saci kallon Mustapha ta kuma mai da kanta gefe. Banda inna lillahi babu abin da take ambato a ƙasar ranta, da kuma ƙoƙarin danne kukan da ke shirin kubce mata. Ba tare da ya lura ba ya hauta da zuba. "Kin ga yadda ake yi ko?" Ta dan dube shi sai kuma ta kauda kanta. Ya lura tana tattare da damuwa bisa yanayin da ya gani a saman fuskarta. Bai ƙara takura mata ba, sai kawai mai da kansa ga wayarsa, zuciyarsa na zafi. Ya tabbatar akwai babban aiki a gabansa. Kuma ga dukkan alamu Sauda har zuwa yanzu baya gabanta. Dolensa ya zage damtse, dan kuwa shi dai kam ya gama ta aure. Kanta ta kifa a saman cinyoyinta, shakka babu Mustapha ya gama nuna mata iyakarta. Ya gama nuna mata cewa ba ta gabansa. Kin manta naki kuskuren a baya? Kada ki manta yadda yake waya da Khalifa alhalin da ige auren Mustapha a kanki. Abin da ke kika yi ya kyautu? Cewar wani sashi na zuciyarta. Jikinta ya mugun sanyi, hakika ta cancanci fin haka ma. To amma menene laifinta yanzu tunda ta yi nadama, ta kuma gane kuskurenta? Allah mai yawan gafara ne, ta tabbata zai gafarta mata. Hakika ta cutar da rayuwar Mustapha da yaran ta biyu. Haƙƙinsa zai kama ta muddin bata nemi gafararsu ba. A hankali ta miƙe zaune gami da kai dubanta ga Nudrat, wacce ke baccinta hankalinta kwance. Hawaye suka cicciko mata, ta yi azama mai da dubanta ga waje, inda ta ga hadiri na faman haɗuwa. Daidai sanda Mustapha ya dawo mota ya shiga ya zauna. "Ku yi haƙuri fa." Daga haka ya gyara zaman sa ya ja seatbelt ya ɗaura sannan ya ja motar. Da a ce akwai halin tserewa da babu abin da zai hana ta sauka. Sai dai gaba ɗaya bayan ta daji ne. Idan ta ce za ta sauka a nan ta je ina kenan? Babu yadda za ta yi ne, dole sai haƙurin. Sai dai fa ta sare. Anya kuwa za ta kai ga cimma nasara? Wace ce ta kira shi da abban bibi? Tun yaushe suke tare? Yana son ta ko dai yayi ne don ta ji haushi? Idanun ta ya kai gare shi ta madubi, aka yi sa'a nasa idanun na kanta. Kusan lokaci guda duk suka ɗauke idanunsu. Ta sace kallon Babu wacce ta saki baki tana ramuwar bacci, bata san abin da ake shukawa ba. Ta mai da duban ta ga Walid. Jarab suka haɗa idanu a yayin da ya waigo. Irin duban da ta ga yana yi gare ta ne sai ya sanyaya jikinta. Kallo ne na tuhuma da tarin ma'anoni. Ta kawo da idanun ta shiga danna wayarta ba tare ta san me take yi ba. Har suka iso Zariya bata ƙara gangancin duban ɗayansu ba. Ya dubi Walid yayin da ya shigo gari sosai. "Ina za ta sauka?" "No, nan ma ya isa. Na gode sosai." Ta ƙara shi a raunane. Ko ɗar bai ji ba ya gangara gefen titi. Walid ya so su kai ta har ƙofar gida, sai dai ba ikonsa ba ne, ba yanda ya iya. "Bari na nema miki abin hawa ko?" Faɗin Walid yana mai ƙoƙarin fita.
Ta buɗe ƙofa, a hankali ta dubi Nadrat. Babu ta tashi ita ma jin motar ta tsaya. Ita kuwa baccinta kawai take hadda da lalar da miyau. Ta kasa riƙe hawayenta har sai da suka wanke fuskarta. Ta sanya hannu ta shafi kanta game da sumbatar tafin kafarta. Wannan abin ba ƙaramin sanya kan babu a duhu yayi ba. Ikon Allah kawai take kallo. Wace ce ita? Anya ko babu wata a ƙasa? Daidai fitar da suka haɗa idanu da shi. Kallo sosai yake binta da shi, haka nan ita ma. Hawayenta sai fita suke, da sauri ta fice. Sai da ta share fuskarta kafin ta ƙarasa ga Walid, wanda tuni ya samu mata tasi. Ta ƙarasa gare shi, ya mata ƙuri da idanu cikin nazari. Murmushin yaƙi ta sakan masa, shi ɗin ma ya maida mata martani. Na gode sosai, Allah ya kai ku lafiya. Amin Saudat, sai mun yi waya. Fatan ba za ki kashe min waya ba kamar yadda kika min jiya. Ta girgiza kai ba tare ta ƙara yadda sun haɗa idanu ba. Insha Allah za ka same ni. Ina fatan hakan. Daga nan suka rabu, ya nufi mota ya hau suka yi gaba. A hanya cikin tasi kuka kawai take sharɓa, kuka mai tsanani. Komai ya dawo mata ɗanye tamkar yanzu yake faruwa. Hajiya, baki faɗa min inda muka nufa ba. Muryar mai tasi ta katse tunaninta, ta ɗago ta dube shi. To ina Walid ya ce ya kai ta idan haka ne? Kamar ya san tambayar da ke cikin zuciyarta, ya ɗora da faɗin. Mai gidanki ya bani 2000 akan da kake duk inda kika nufa. Ta gyara muryarta a sannu ta yi mishi kwatance. Ya ga tafiyar babu nisa daga inda suke. Bai fi mintuna 10 ba suka iso. A nan ta yi mishi kwatancen gidan, har ƙofa ya sauke ta, wanda ya daidai da su mai yayyafi. Ya miƙo mata canjin, ta girgiza kai, ka bar shi kawai. Yana lura da ita, tunaninsa ya bashi ko dai sakinta mai gidan nata yi, dan yayi mamakin kukan da take yi. Ya taya ta soke buhun bakon yayin da ta riƙe jakar. Ta yi mishi godiya don har zaure ya kai mata. Sallama ta ce ta sanya Nadiya, Mahmud da Iman wanda ke tsalle suna waƙar ruwa ya sauka, isuwa wajenta a guje suka rungume ta suna tsalle. Oyoyo, oyoyo anti. Suka dinga faɗa suna tsalle da ihu gaba ɗaya suna shirin kifar da ita. Dariya take yi ganin yadda suke janta, sai lokacin ta ji kaso 40 na damuwar ta ya ragu. Furera da ke kicin ta fito sanye da t-shirt da dogon wando baki. Baki sake take dubanta sai kuma ta faɗa da fara'arta. Kai, kin san ko yanzu na gama tunanin kiranki? Na ji shiru baki iso ba, tunda tun ɗazu kika ce min kin hau mota. Saura ta dubi Nadiya, maza ku shigo min da buhun yana zaure. Kafin ma ta karasa sun haure girgin zuwa. Ita kuwa ta karasa cikin falon Furera ganin yadda ruwa ya soma ƙarfi a waje. Zubewa ta yi a saman kujera gaba ɗaya jikinta a sanye yake. A haka Furera ta ƙaraso riƙe da buhun bakon, wanda ta karɓa don raba gardamar yaranta masu kokowa a kai. Ta zauna gefen Sauda wacce kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci ba ta tare da nutsuwarta. Idanunta sun kaɗa ainin abinka da faran mace. Fuskar ta gaba ɗaya ta yi jazira. Sauda ta sashi kallon antin sai kuma ta yi azama kau da kanta. Ta wayance da ciro ledar biskit da alawa ta soma raba wasu Nadiya. Wallahi anti, matsala motar mu ta samu ne, Allah dai ya kawo mu lafiya. Ta furta cike da ƙarfin hali. To Allah ya ƙare kiyaye gaba, bari na duba sanwa. Daga haka ta miƙe ta fita. Bayan azahar yaran sun yi shirin Islamiyya ta ƙara musu wata alawar da biskit. Lokacin ita ma ta idar da sallah tana shirin faɗawa wanka. Sai da suka wuce sanan ta shiga. Bayan ta fito ta sanya doguwar riga mai ƙaramin hannu irin tarin hijabi. Ta rufe kanta da ɗan kwali sannan ta ɗauki wayarta ta fito falo. Anti Furera da ke zaune tana kallon ta ta dube ta fuska ɗauke da murmushi. Ai gwara da kika yi wanka ke kan kyafi jin daɗin jikinki. Ta lumshe idanu ta buɗe sa'ilin da take ƙoƙarin zama. A'a, maza ga abincinki a flask ɗauko ki ci. Ba ta son musu kuma ba ta jin yin magana, da ta ce wa antin ta ƙyale ta tukunna, don komai ba daɗi zai yi gare ta ba. Sai dai kuma ta kasa. Ta dawo ta zauna tana ci, uffan Anti Furera bata ce mata ba, don kuwa ta gama lura da yanayinta. Ta fi so har sai ta sassauta wa zuciyarta kafin ta jefe ta da tambayoyi. Saura ta kurawa talabijin idanu tana kallo tana cin abincinta. Fim ne da ke nuna kusancin uwa da yaranta. Har aka hasko inda uban ya ci mutuncin uwar ya tafi. Yaranta suka zagaye ta suna rarrashinta, ƙaramin na kuka. Babba kuwa tana faman share mata hawayenta. Gaba ɗaya kuma ya ƙara dagulewa Sauda, ta kasa jurewa. Muryar Mustapha ke yawo a kunnenta yayin da yake roƙonta da ta shayar da diyarta. Ta tunano Ahmad wanda har sun so sabawa kafin shi ma a raba su. Duk ita ta janyo ta nisanta da yaranta. Ta fashe da kuka sosai. Furera da hankalinta gaba ɗaya na ga fim ɗin ya dawo ga Sauda. Ta miƙe ta dawo kusa da ita. Sauda, wai me ya faru ne? Mece ce matsalarki? Na lura tun zuwanki ba a cikin hayyacin kike ba. Ita dai ba bakin magana, wai ta ce ta hau ƙara. Furera ta ɗauka, ganin Ismail ne ya sa ta amsawa. Ta iso ta shiga wanka ne, abin da Sauda ta ji ta furta kenan. Can kuma ta ce to, sannan ta ajiye wayar. Dole fa ki sanar da ni abin da ke faruwa. Menene hakan? Wa ya ɓata ranki? Ta kwashe duk abin da ya faru ta sanar mata. Abin ya taɓa zuciyar Furera har ta kai ga fidda ƙwalla. Sai kuma ta ja guntun tsaki. Wai Sauda, ina ce Mustapha ba shi kaɗai ba ne ɗa namiji a duniya ko? Bata saurari amsar ta ba ta ɗora. To ki wa Allah ki fidda shi a ranki. Bari ki ji wani abu. Ba ki kaɗai ke da laifi ba. Khalifa ya fi ki laifi. Ya yi amfani da ƙarfin san da yake mishi ya yaudare ki. Kin tuba kin yi nadama irin wacce Allah yake so. Kika yi niyyar komawa aurenki don ki gyara kurakuranki. Sai dai kuma hakan abu ne mai wuya. Muddin zaki ci gaba da miƙa kanki wajensa to wallahi ba zai fasa wulaƙanta ki ba. Allah ma muna masa laifi ya fi mana, ballantana kuma wani Mustapha. Ai kusan duk abin da ya faru ba ki kai Khalifa laifi ba. Kuma kin tuba kin yi ƙoƙarin tunkararsa da zuciya mai kyau ba fuska. Faɗa min dan me zaki takura kanki? Yaranki Allah ya raya miki su. Sau da murmushi tai tana jinjina kanta ba tare ta ce uffan ba. Haka ta wuni sukuku. Bayan ta yi waya da 'yan gidansa ta kuma kira Walid ta tabbatar sun isa lafiya.
Ganin zai ja ta da hira ta yi saurin bashi uzurin cewa kanta na ciwo, daga haka ya haƙura ya ƙyale ta. Tashi ta ɗauro alwalan magariba, ta daɗe zaune saman dadduma cikin zuba hawaye tana mai roƙon Allah akan ya zaɓa mata abin da ya fi alkhairi a gare ta. Ko kusa ba ta fatan ya batta da zaɓin zuciyarta. Bayan shekara 3. Abba, Abba, faɗin yarinyar da bata fi shekara 3 ba a duniya tana mai taɓe baki, yayin da fuskarta ta yi kace-kace da ruwan hawaye. Sanye take da riga t-shirt light purple, miniskirt ne a jikinta baki, dogon gashinta ya sha gyara an kama shi da ribbons kala-kala, yayin da hannunta ya sha adon aurewar manya guda biyu, kowanne a hannu ɗaya. Kunnen da kuwa faran ɗan kunnen azurfa aka sanya mata. Wata dattijuwar mace da ke zaune saman dadduma ta janyo ta zuwa cinyarta. Yau ai duk irin iwa ki dole ki zauna a nan. A ce yarinya idan ba iyayenta ba babu wanda take yarda da shi, to kin zo kenan ma. Ta yi shiru kawai gami da kurawa dattijuwar idanu. Murmushi ta saka mata ita ma tana duban ta cikin gilashin ta mai karawa idanu ƙarfin gani. Eh, kalle ni da kyau. Kin zo kenan babu komai. Dariya su Shukura da Ansar suka sanya, wanda ya daidai da sallamar Jafar da Naziri ‘'ya'yanta. Sanye suke cikin shadda fara kal, kowanne suka yi rufe da hula. Zama suka yi bayan an amsa sallamar su, suna kiran wash. Da gudu yarinyar ta nufi Jafar tana kuka da kiran Abba sakamakon kamannin da ya mata da mahaifinta Mustapha. Dariya suka sanya, ya ɗauke ta cake ɗora a saman cinyarsa yana rarrashi. Hajiya Zakiya ta dube su fuska a sake. Ina shi abban nata ya tsaya, ta dame ni da rikici tun ɗazu. Ai cewa ne ta zo kenan ba za ta koma gidansu ba. Dariya suka yi gaba ɗaya. Wannan ƴar tasa ai sai su hajiyar mu, ina zaki iya da shagwabarta. Faɗin Naziri kenan wanda shike bin Jafar. Idan ka gansa sai ka rantse sa'annin juna ne, a dalilin tsawon kafan Nazir ɗin wanda ya kusan kerewa Jafar. Su dai kam sun fi Mustapha haske. Hajiya ta taɓe baki, an ɗaura auren? Ta watsa musu tambaya. Eh an ɗaura, yaya man yana tare da Abba ne ba su ƙaraso ba. Allah ya sa alkhairi to. Nasir kuma an zama mijin mata biyu. Yayi ƙoƙari, ni dai gaskiya Hajiya daga ɗaya ba zan ƙara ba. Faɗin Jafar kenan yana miya matsa fuska, ya ɗora da faɗin. Haka kawai, me min zafi? Ka haɗa su su ta rikici suna tayar maka da hankali. Ai daga Fatima na rufe. Abin da Hajiya ta faɗi kenan game da ɗan karya wuyanta. Idan da sabo ya ci a ce ta saba da shirme da shiriri ta Jafar da Nazir. Sun maida ta tamkar wata kakarsu ba uwa ba. Wa, insha Allah mata huɗu zan yi. Na zauna ina kallon su ta cacar baki a kaina. Kowace su ta yi ta kwalle kecere ni a zo ana yi min kwarkwasa. Unguwan nan, Hajiya ta yi mishi da uwa. Jafar kuwa dariya har da kyakyatawa. Ba su ji sallamarsa ba sai tsinta muryarsa suka yi. Eh lallai, sai yau na ƙara tabbatar da kuma maida min uwa kakakku. Wato a gaban Hajji kuke cashewa haka? Gaba ɗaya suka dube shi, dogon namiji kuma cikakke. Fata saka ɗaya ka kalla ka san naira ta ƙara ninkuwa. Wani sheƙi yake yi, ya gama haɗewa cikin wata arniyar shadda mai sheƙi fara ƙal. Ko idan ka kalle ta ka san mai tsada ce. Ya ɗora agogo kalar silva a hannunsa. Hularsa baƙa ta zauna da bas a kansa. Tafukan ƙafafunsa kuwa ɓoye cikin baƙar safa da takalmi baƙi mai sheƙi sawu ciki. Idan ka kalle shi sai ka rantse bai fi 30 cif ba, amma a lokacin shekarunsa 34 yana shirin zuwa na biyar. Ai a guje Nadura ta sako daga saman cinyar Jafar tana kiran Abbana. Shi ɗin ma cikin dariya ya cafe ta gami da yin cilli da ita sama kafin kuma ya riƙe ta ya sumbaci goshinta. Idanu gaba ɗaya suka zuba musu, fuskokinsa ɗauke da murmushi, dan alal haƙiƙa ƙaunar da ke tsakanin sun burge su. Ya haƙuri baby na, na baki ke kaɗai ko? Ta gyaɗa kai gami da lafiya a girjinsa. Iye, kinan da aljanu ka batta ko? To za ku ci ƙaniya ku da kai har ita ɗin. Ta dawo gidan nan kuma da zama kenan sai mu ƙara lashe ta. Dariya suka yi, Mustapha ya nemi guri ya zauna yana ƙoƙarin cire takalminsa. Da sauri Ansar mai shekaru 9 da Shukura yarinya mai shekaru 11 suka taimaka masa. Hajiya a yi min afuwa ba nufi na kenan ba, da nan da can ɗin ai duk ɗaya ne. Duk da hakan dai, ni na fi ƙaunar zamanta a hannuna yanzu. Kaga matarka yanzu ba fiye zaman gida ta yi ba, rabin lokacin ta yana can harkar kasuwancinta. Don haka ka bar ta a nan ta soma zuwa makaranta. Ban ki ba duk ƙarshen sati ta dinga yi a gidanku. Yayi shiru, magana Hajiya sana kan hanya. Zahida ba ta da lokacin kanta yanzu. Idan ba ta shagon kayayyakinta, tana yawon zuwa gidajen manyan hamshakan abokan cinikinta. Yayi duk iyayensa akan baya son hakan, sai dai abin ya ci tara. To shi yanzu ma baya ganin laifinta tunda ai neman kuɗi take, ba kuma zai kasance cikin maza masu tauye matansa haƙi ba. Tunanin me ka faɗa? Ai Mustapha dole ka bar min Nudrat a nan. Bar dogon tunani ma. Hajiya ta katse shi, su Jafar ko takaici kawai ya ishe su. A rayuwarsu sun tsani Zahida, sai dai sun lura yayin nasu bai fiye ganin laifinta ba ko kaɗan. Ita ma Hajiya ba kasafai Zahida ke laifi a wajenta ba, musamman ma da ya kasance ta fada Hajiya Shema'u ce. Dukan wanda zai fito daga wajen Hajiya Shema'u to ko kaɗan baya laifi. Akan Nudrat ne kaɗai yanzu take ganin ba daidai ba. Ta tsani kasuwancin da Zahida ta faɗa na siye da siyarwa, har ya kai ga Mustapha ya buɗe mata shago. Sosai Hajiya Zakiya ke ƙaunar Nudrat, musamman da ya kasance ita ma Zahida shiru-shiru ba ta haihu ba, sai dai sau biyu tana bari. Jafar babu abin da bai sani ba daga tarihin rayuwar Zahida na baya. Hakan yasa shi ma Nazir ya sani daga bakinsa. Wannan ce ta sa duk wani kirkin da take gwada musu na munafunci bai taɓa daɗa su da ƙasa ba. Tun tana yi har dai ta gaji, ta fito musu gadaga ta nuna musu ainihin kalarta. Ta sha haɗa su da Mustapha yana cin mutuncinsu, ƙarshe kuma suka ɗauke ƙafa su gaba ɗaya daga Kana. Ko shekaru 2 ba a yi ba da dawowar su Kaduna, sakamakon canjin wurin aiki da Mustapha ya samu har ma da ƙarin matsayi. Har Mustapha da Hajiya suka gama batunta da kuma juyawa yabin kirkinta, su dai suna sauraron su amma ba su tanka ba. Ƙarshe ma haka nan Mustapha ya bar Nudrat a gidan bayan ta yi bacci. Alhamdulillah. To ‘yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana annan mu kasance da ku a jibi inda zan kamo kashi na 13.
Kada ku gajiya, ku ci gaba da like da comment ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da mana sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.